Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa da ku a wannan rana ta Alhamis. Kai tsaye a cikin shirin Kanin Jaridu. Bisa al'ada, shirin Kanin Jaridu shiri ne da kan zakulo wasu daga cikin manyan labaran da wasu daga cikin jaridunmu na nan gida, wani sa'in ma har da na ƙasashen ƙetare sukan wallafa, yayin da muke tare da masana masu fashin baki akan labaran da aka wallafa. To a wannan ranar sunana Ibrahim Hassan Hausawa, inda zan jagoranci gabatar da shirin ƙarƙashin jagorancin shugaban shirin Musa Tijjani Ahmad, kuma Yusuf A. Baba ‘Yan Kaba shine yake sada mu da ku, yayin da injiniya Gida da da Mustapha yake tsayuwa daka domin tabbatar da cewa shirin ya zo gare ku yadda ya kamata. To a cikin masu fashin bakin namu na wannan rana muna tare da Bash M Bash daga jaridar Blueprint. Baba Bash, barka da shigowa.
To Malam Ibrahim, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Kanin Jaridu.
Na'am, sannan kuma a gefe guda muna tare da Malam Suleiman Dandago. Malam Suleiman, barka da shigowa.
Masar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to muna ɗauke da wato labarurruka da dama da ga jaridu mabambanta, inda wannan labarin da ya fito daga jaridar Blueprint yake cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta bai gwamnatin tarayya wa'adin makonni 2 domin ta janye ƙudurinta kan ƙarin kuɗin wutar lantarki da kuma na man fetur da ta yi. Sannan wannan labarin daga jaridar Daily Trust yana cewa ƙungiyar direbobin motocin da ke dakon man fetur ta bayar da umarni ga 'ya'yanta domin dakatar da rarraba man daga jihar Lagos zuwa arewacin ƙasar nan. Sannan muna ɗauke da labarin da ke cewa gwamnatin tarayya ta amince da samar da wata hukuma wadda za ta dinga kula da kadarorin da aka kwato daga ƙetare a wani mataki na ganin an daƙile cin hanci da rashawa. Jaridar Solas Base ce ta wallafa wannan labari. Sannan akwai labari daga jaridar The Punch inda ta wallafa cewa akalla kwanaki 96 kenan da majalisar dattawan ƙasar nan ta tantance mutane 42 waɗanda shugaban ƙasa ke son naɗawa a matsayin jakadun ƙasar nan, amma har yanzu an gaza kai kowanne inda zai yi aiki. Waɗannan da ma sauran wasu labaran za ku ji su a cikin shirin na Kanin Jaridu na wannan rana. To amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bara mu fara da Baba Bash. Ban sani ba ko akwai wani ɗan tsokaci da za a yi kafin mu shiga cikin labaran.
To Malam Ibrahim, tsokaci da zan yi a nan shine gwamnati ta bayyana aniyarta na nan ba da daɗewa ba za ta buɗe makarantu. Kuma gwamnatin da nake faɗa, kasan akwai umarni na gwamnatin tarayya, wanda ta ba gwamnatocin jihohi umarnin cewa ko izini zan ci cewa daidai da irin tsarin yanayin yadda suka kalli al'amura a jihohinsu, suna da yanci ko suna da iko ko suna da dama ko suna da izini wanda za su buɗe makarantunsu daidai da yanayin jihohinsu.
akwai na gwamnatocin jihohi
Waɗansu jihohin ma na gaji sun sa kwanan wata da yawansu a cikin wannan wata na Satumba. Kuma gwamnatin jihar Kano, duk da bata faɗi takamaiman nawa ga wata za ta buɗe makarantunta, akwai taro da kwamishina na ilimi Alhaji Sanusi Kiru, wanda ya da haɗin gwiwar kwamishinan yaɗa labarai Comrade Muhammad Garba a shekaran jiya, a inda suka wato buɗe taron wani horo na principals ɗin makarantu guda 200 da aka sabo domin ƙara wayar musu da kai da horar da su akan ilimin na'urar kwamfuta.
Wato shugabannin makarantu
daban-daban a nan jihar Kano. A nan ne kwamishina na ilimi ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta ware kuɗi fiye da naira biliyan 4, wato biliyan 4 da yan kai wajen ciyar da ma ɗalibai idan an dawo daga makarantu, inda yake kashedin cewa za su ma yi bibiya su ga irin abincin da ake ba da, idan bai kai daidai da yadda gwamnati take tsammani ba, to duk wanda aka samu da algus a cikin lamarin a su waɗannan shugabannin makarantun, gwamnati ba za ta ɗauki abin da wasa ba. Sannan kuma akwai kwana wanda ake kira kilomita. Dama kuma ka san duk gwamnan da ya kasance yana da kishin ilimi a jihar su, to gaskiyar magana, musamman ma shi yanzu gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duba da irin yadda ya ba maganar ilimi kyauta, free and compulsory education, ilimi kyauta dole a jiha muhimmanci, to dama al'ummar Kano za su so su ji daga gare shi Batun magana buɗe makarantu. To mu dai fatan da muke, iyayen yara su haƙuri da abubuwan da suka faru a baya wanda ba haka aka so ba, kuma ba ma wai Najeriya kawai abin ya shafa ba, duk duniya ne. To sai ƙoƙari kowa da zaran an ce an koma makaranta ya zaburar da 'ya'yansa, ya tabbatar da cewa sun koma karatu. Su kansu yaran a yanzu sun gaji.
Gaskiya ne. To ina ga bara mu tsallaka ga Malam Ɗandago, akwai wani tsokaci ne a gurguje kafin mu shiga cikin labaran?
To ina ga saboda lokaci ma dora na yi gaba in Allah ya kai.
Na'am, to bari mu duba wannan labari da jaridar Blueprint ta wallafa, inda ƙungiyar ƙwadago ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 2 domin ta yi mi'ara koma baya kan ƙarin da aka samu kan wutar lantarki da kuma man fetur, inda ta buƙaci da a koma kan tsohon farashi na baya kenan. Baba Bashi, ya kake ganin wannan wato kamar umarni da ƙungiyar ƙwadago ta baiwa gwamnatin tarayya?
Ko a jiya a shirin ɗaya daga cikin gidajen rediyon FM stations ake da su a nan Kano, mun tattauna wannan maudu'i. Ra'ayina a nan shine an daɗe ana zubar da ruwa ɗan dago, ƙasa tana shanyewa. Batun yajin aiki da ba gwamnati wa'adi da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi shekara da shekaru, da kuma na baya-bayan nan tun da aka fara wannan jamhuriya ta huɗu daga shekara ta 1999 zuwa yanzu, a matakai na gwamnati daban-daban al'amura da yawa sun faru, kuma ƙungiyar ƙwadago ta fito da kwanjinta, ta ɗaga sama, ta ce bata yadda ba akan abubuwa da yawa. Amma daga ƙarshe bayan an kai ruwa rana, an fito da takubban yaƙi, daga baya kuma aka mai da takubban a cikin kube. Ƙarshe kuma akwai lokuta da dama da 'yan Najeriya ba su ga fa'idar abubuwan da aka yi ba, dan an kira abin, wato in ka ji irin barazana da irin gwama numfashi da su shugabannin ƙungiyar suka yi na cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba za su yadda da waɗansu tsare-tsare da gwamnati suka bullo da shi ba. Ƙarshe sai abin ya ƙare a sauran hira, abin da ake kira talking shop. Aka zo ba a cimma wasu yarjejeniya ba, wanda akwai yarjejeniyoyi da dama waɗanda duk ba a kai ga cimma ko kashi 50% ba a kai ga cimma bukatunsu. Illa iyaka dai sun yi raji, kuma 'yan Najeriya sun san cewa suna da ƙungiya. To a wannan karan gwamnati ta ƙara kuɗin mai, gwamnati ta ƙara kuɗin wuta. Yanzu ƙungiyar ƙwadago ta ba da wa'adin sati 2 akan cewa gwamnati sai ta janye. Gwamnati kuma a kwanakin baya shugaban ƙasa da kansa sun ce wannan ƙari da aka yi an yi kenan. To kaga a nan wurin ma an sake fito da takubban a cikin kube tsakanin su ƙungiyar ƙwadagon da kuma ɓangaren gwamnati.
Amma
abin da 'yan Najeriya suke so shine idan aka ce an tsaya akan bakan cewa dalilin kafa ƙungiya irin wannan domin a kwata al'umma haƙƙi ta hanya ta wayewa wadda aka san ana yi a ko'ina a duniya, akwai ƙungiyar Labour Congress ko'ina, duk wata ƙasa da ka sani akwai Labour Unions ana da su, kuma duk kusan buƙatu iri ɗaya da dalili ɗaya aka kafa su. To abinda 'yan Najeriya za su so su ji, idan su ƙungiyar ƙwadago suka san cewa za su tsandama yajin aiki, ƙarshe a zo ba a cimma wata kwakwaran matsaya ba, ita gwamnatin ba ta janye ba, kuma an zo an zauna a teburin sulhu bayan an gama shan kofi, an gama shan gahawa da sauransu, yake a ƙare ba a cimma wani wato buƙata ba, ƙarshe a ce ana nan ana tattaunawa, gwamnati ta yi commitment ta ce za ta duba. To daga wannan maganar duba sai ka ji maganar ta sha ruwa. Ya kamata dai ƙungiyar ƙwadago a duk lokacin da ta yi magana cewa ta tsaya akan bakanta, to ta tsaya kai da fata ɗin 'yan Najeriya su ga sakamakon irin fafutukar da suke. Amma duk inda aka samu akasin haka, to gaba ba za a ƙara yadda da duk irin abubuwa da barazanar da suke ba akan al'amura irin wannan. Kowa in yi sun yi wannan magana ya san cewa magana ce ta shiga zaren tattauna ko zauren hira.
Na'am, to Malam Ɗan da Goya, kake ganin wannan mataki da ƙungiyar ƙwadago ta ɗauka, musamman wanda kafin fitar da wannan wato sanarwar a baya sun zauna da gwamnatin tarayya domin duba kan da wannan matsala, amma kuma aka gaza cimma matsaya?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa wala. Wato ina ga dogon bayanin da ba shi yayi kamar ya fito da abin da ya kamata. Wala Allah kurin ƙarin haske dai abin da ya faɗa ɗin nan na ƙarshe shine kar a yi abin da ba shi da amfani, saboda an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. An kai marhalar da a ƙasar nan kusan ƙungiyoyin da suke iya zama barazana ga gwamnati ba na jin sun wuce guda biyu ko uku, amma duk wata ƙungiya da za ta taso akan neman haƙƙinta, haƙƙin ko na gaske ne, Ba coge a cikinsa, sai dai su yi su haƙura, saboda mu tsarin demokuraɗiyya a ƙasar nan ba a yi shi don amfanin 'yan ƙasa ba, an yi shi ne don 'yan tsiraru. Saboda shi sa shawara ba ta karɓuwa a tsarin demokuraɗiyya a Najeriya. Duk abin da za a faɗa, masana waɗanda suka cancanci su sa baki a wajen gudanar da al'amura, ko wanda yake da mukami, ko wanda a iliminsa da saninsa ya kai shi wani matsayi, waɗanda wasu za ga waɗansu masanan a nan ƙasar, a duniya ana karɓar shawarwarinsu, amma in ka dawo cikin ƙasar nan sai ga su ba kowa bane, su iliminsu ba shi da rana, ba shi da amfani ga al'umma. Sai gwamnati mu na siyasa ba wannan ne a gaban su ba. So kaga in dai har zai zama irin wannan tsarin za a riga tafiya a kai, to ita ƙungiyar kwadago ya kamata a yi karatun baya. Wato kullun tarihi yana da amfani a cikin rayuwar ɗan adam. A duba a ga daga ina aka fito, daga 1999 lokacin da Labour suka soma kiran yajin aiki zuwa yau. Duk wanda ya tsaya bibiye da al'amuran suke zai ga cewa an kai marhalar da yanzu kusan kalmar da ba shi ya faɗa ta ƙarshe ɗin nan, kusan wato tasirinsa zai zama kaɗan ne. Ba wai muna discouraging su ƙungiyar kwadago ba ne, amma yawa, amma bisa la'akari da me ya faru a baya, daga dole ka ja hankalin mutum. Shine amfanin nusarwa, kuma shine amfanin karatun ba. Duk wanda yake so gobansa ta kyau, to sai ya duba jiya ya ibarota, sai a auna yau kuma ya za a goban ta kyau. Amma matsawar ka bar jiya, to yau din ba za ka isa ba, za ka san cikakken bayanin ta ba, bare kuma ka gyara abin da zai gaba. Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mafita a cikin al'amarin ƙasar mu.
Amin summa amin. Bara mu duba wannan labarin da jaridar The Punch ta wallafa, inda jaridar ta ce akalla kwanaki 96 kenan da majalisar dattawan ƙasar nan ta tantance mutane 42 waɗanda shugaban ƙasa ke son naɗa su a matsayin jakadun ƙasar nan, amma har yanzu an gaza kai kowane inda zai yi aiki. Baba Bashi.
To ka san an naɗa su a daidai lokaci na tsaka mai wuya. Ƙasashe da yawa yanzu ba sa son wato yawaitar shige da fice na waɗansu na 'yan ƙasashe. Ƙasashen da aka naɗa waɗannan jakadu, ai kaga da yawansu ƙasashe ne waɗanda ibtila'in nan na COVID-19 ya shafi waɗansu daga cikinsu. Kuma yanzu kowa tsoro yake, ɗari-ɗari yake ya ga cewa an samu zirga-zirga. Kuma kaga irin wannan abubuwa ne dama waɗanda yake dama matsaloli kamar wannan suna fara da idan aka naɗa ambasada, jakada, ana naɗa ka babu wani ɓata lokaci za a baka takardar kama aiki wadda ake kira letter of credence, a baka ka tafi ƙasar da aka kai ka, ka shiga ofis ɗinka, ka fara ayyukan da suka shafi al'amura irin na diplomasiya da inganta dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu. To amma yanzu na tabbata jinkirin da aka samu ba zai rasa nasaba da irin matsalar ibtila'in batun maganar COVID-19 ɗin nan, saboda kowace ƙasa yanzu daga cikin zaman ɗarɗar. Na san dai yanzu batun COVID-19 idan mutum ya duba sai ga ko a su ƙasashen na duniya al'amuran sun yi sanyi, illa iyaka akwai 'yan tsirarin ƙasashe waɗanda har yanzu magana COVID-19 ɗin da mai bibiyar kafofin yaɗa labarai na waje zai ji dai har gobe ɗin nan, har yau ɗin nan, har yanzu da nake magana ba daina maganar batun COVID-19 ɗin ba. To wannan wani abu ne wanda yake dole sai dai an jira lokaci, saboda ko an baka letter of credence an ce ka tafi wata ƙasa ka je ka kai wannan, idan ƙasar ba a shirye take ta karɓi bakuncin irin waɗannan jakadun ba da sauran baƙi daga wasu ƙasashe ba, to dole ne za a saurara har sai an ji lokacin da su suka gamsu cewa lokaci yayi da za a dawo cikin harkoki irin wannan na kulla alaka ka'in da na'in. Amma ni na tabbata ba zai rasa nasaba da magana batun COVID-19 ɗin nan ba, dan ya zama kamar wani makami ne na siyasar duniya a yanzu da ake ciki.
Gaskiya ne. To bara mu koma ga ɗan ɗago. Na'am. To bara mu tsallaka wannan labarin na gaba, inda wato ƙungiyar direbobin motocin da ke dakon man fetur ta bayar da umarni ga 'ya'yanta domin ta su dakatar da rarraba man daga jihar Lagos zuwa arewacin ƙasar nan har zuwa nan da wani lokaci da za su sanar da sunan gaba. Na'am, bara mu fara da
Kafin ɗan ɗago ya fara, akwai ɗan wani gyara, Ibrahim.
Na'am.
Ba wai su dakatar da raba shi wannan mai da ake ɗaukowa daga Lagos ba. Wato su dakatar da dakonsa.
Lodi.
Lodin. Ai akwai motocin da yawa suna nan a depot ɗin da lodin ba za su zo ba kuma.
Dalilin da ya sa aka faɗi wannan shine akwai katsewar Mainland Bridge, wata gada a Niger.
Cikin jihar Neja ba.
ya kamata Masu sauraro su san menene ma dalili.
Gaskiya.
Saboda kar a zo a ce ga mai yanzu mutane suna sayan sa a 162. Kuma a ce a dakatar da bayar da mai zuwa jihohin arewa. Wato abin da ya sa na yi haka dan dago, domin masu saurare su fahimci yadda magana take, ba su dakatar da raba mai ba, a'a. A dakatar da dakon man, saboda in an taho a inda gadan nan ta katse ta jihar Niger, to ka kaga ba inda motocin za su bi su wuce.
Na'am.
Shi bismillah, wannan dama ni ma ina da detail na labarin. Dama na so in tunda A fito da dalilan da yasa su ƙungiyar masu dillalan man fetur din suka ce a dakatar da dakon.
Dan yi mai gyara.
Shi rabawa tun daga can depot ne za a raba, kowa ya san motarsa ina za ta to, amma masu dakon su shigo da shi shine shi ma wannan, shi ma abin da ya ji hakan sa'in sa aka samu tsakaninsu da gwamnan Niger. Ba da umarni ce manyan motoci su daina bi masa ta wannan gurin, su kuma suka ce babu wata hanya da za su bi in ba nan ba. In dai har haka ne, to su dakatar ma da raba man kurin gaba ɗaya ma zai fiye musu alheri. To kaga wannan fa matsala a jiha ɗaya tak wacce take hanya ta crossing ta shigo, gwamna ya faɗi abin da yake gani saboda matsalar aikin titunan wannan, kuma titin manyan motocin ne dai suke bi, su kuma suna ganin kamar da wata nufaka gwamnan yi musu. Maimakon kaga wannan abu ne din na ƙasa, saboda titunan nan da na al'umma ne, ko ba ka ba? Titunan ko na ƙarƙashin gwamnatin jihar Neja ko na gwamnatin tarayya ne, duk na 'yan ƙasa ne, kuma dan al'umma akai. Kuma harkar fetur ɗin nan al'umma ake rarrabawa shi jihohin da suke nesa da gurin da ake samar da shi. So haka ni sai ga banga abun yin wannan turka-turka ko kuma irin wannan zara takobi haka nan da nan a fusata, abinda za a riƙa jefa rayuwar mutane a cikin garari ba. Abubuwan da ya kamata su zauna da shugabannin su masu ainihin motocin wanda ake yi dakon man dan su suke biya, su ya kamata su samu gwamnatin jihar Neja, gwamnan nan su yi masa magana, an ce kaza amma ba mu gane ba, yi musu bayani. Idan kuma misali yi musu bayani ba su gamsu, su ce to su ga fahimtar su, su zauna amicably su sasanta al'amarin nan. Saboda me? Dan su yanzu masu dakon man fetur ɗin nan, ko in ce su masu asalin man fetur din, in za a yi wata 6 ba kawo ba, wanda zai rasa abin da zai ci a gidansa. Amma mu sauran al'umma, musamman yanzu inda man nan ya sake tsada, idan aka sake samu kwana 20 a tsakiya ba a sake ba a yi lodin sa an shigo da shi arewacin Najeriya ba, to duk man da yake kasa zai kare. So kan ya kare ya za'i wala Allah sai dai dan kadan wanda za a riƙa shigo da shi ta Niger, matatan Niger da ake dan ake samu. So kaga za a sake shiga wani sabon garari. Ina ga wannan gaskiya ba abu ne wanda za a tsaya a ce wai za a ja layi jan layi a ce a naɗa kafa wando kamar za a yi faɗa ba. Ya kamata a duba al'umma, shi gwamna me yasa ya faɗa ka, me dalilinsa, su kuma su je su nuna masa su samar da hanyoyi. Ai ana yin hanyoyi na wucin gadi waɗanda za su taimaka wajen samun sauƙi. Duk inda za a yi hanya kusan sai dama ma ka'ida sai an yi, tunda ba a ka'ida ba a fara yin aikin sai injiniyoyi sun je sun samar da waɗannan hanyoyi na wucin gadi da za a samu sauƙin zirga-zirga. Ni na ga kamar wannan shine shawara ce kawai, saboda
Kuma dan dago akwai ƙarin wata shawara. Banda su wannan ƙungiya, wani haƙƙi ne da yanzu ya zaburar da ya kamata ya zaburar da gwamnonin arewa. Suna da Northern Governors Forum, akwai dandalin su na tattaunawa, wanda kuma tunda gwamnan Niger yana ɗaya daga cikin mambobin, to abu ne wanda ya kamata a ce shi shugaban gwamnonin arewa ya sa baki su zo, tunda an ce abu ne wanda yake ya shafi arewacin ƙasar nan.
ya intervene,
Na'am, kuma
kaga idan na fahimta ba bai shafi sauran kuma sassa na cikin ƙasar nan.
iya Kurin nan
dama
tunda arewacin ƙasar nan ya shafa, to wannan batun ya wuce na magana su kansu ƙungiya, magana ce ta gwamnoni a forum ɗin su zo su tattauna, su kira gwamnan Niger su ce ga wani abu da yake faruwa, mun ji wata matsala za ta kunno kai dangane da irin dakon da ake kawo jihohin arewa, me ya faru? Matsalar za ta fi saurin a sasanta ta akan a ƙungiyar can ma.
Gaskiya ne.
Su gwamnonin gabaki ɗaya su magana Ya shafe su.
tunda ya shafe su.
Na'am. To bara mu tsallaka ga wannan labarin, inda wato mataimakin babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan ya bayyana cewa kowace akwati guda da wato a zaɓen da za a gudanar kenan a jihar Edo, kowace akwati guda za a ajiye mata jami'an 'yan sanda guda uku a kai, inda ya buƙaci waɗanda suke da wata manufa ta daban kansu canza shiri, domin kuwa rundunar su a shirye take. Baba Bashi, ya kake ganin wannan shiri da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi?
Musamman a zaɓen Edo da za a gabatar nan gaba kaɗan.
Kai, lalle wannan akwatin ɗan ɗago, akwatin nan ɗan gata ne. In wani shi sai ɗauka akwatin gold ne cike da gold. Za a zo a ba su 'yan sanda guda uku, kowane akwati guda ɗaya. Lalle abin nayi ne ɗan ɗago. To wannan in har za a yi haka, abubuwa ne waɗanda suke nuna a tun karo zaɓen nan na Edo akwai maganganu da wasu abubuwa da suke nuna ban tsoro a cikin yadda za a gudanar da zaɓen nan. Da ɓangaren jam'iyya mai mulki ta APC da ɓangaren jam'iyyar adawa ta PDP, babu irin maganganun da ba sa fitowa. Kowa ya ja daga, ya ɗaura zare na dambe tsakanin dambe ne irin na shago da ɗan duna ake so a yi 'yan kallo su gani ɗan dago. To wannan wani al'amari ne wanda yake dama yanzu yadda su kowane ɓangare ya ƙi ƙasa ƙasa cewa ya samu nasara a wannan zaɓe. Ni abin da nake so, bai kamata a kalle shi a matsayin wato wani zaɓe ne na ko a mutu ko a yi. Mulkin demokradiyya dama ya ba kowane ɗan ƙasa haƙƙi ya zaɓi jam'iyyar da yake so, kuma duk mutum ga ra'ayinsa, ga abin da yake so. To kamata ya ce an samar da wani yanayi wanda za a tabbatar da kowa ra'ayinsa shine yake magana a abu. Daidai dai na san mu a yadda muke tsari irin na mulkin demokradiyya, musamman a ƙasashe irin na Afirka, yadda shugabanninmu suke da kwalamar su ga sun samu dama a madafin iko saboda su yi tasiri a baitul malin al'umma, su yadda suke so da kuɗin al'umma. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kake ganin da zaran an ce zaɓe ya zo, hankula suke tashi da tada jijiya da fito da kwanji, kowa so yake samu dama, saboda da zaran ka samu daman nan an ce baitul malin al'umma, to fa sai yanda kai da al'umman, kaman ka ɗaure su ne gabaki ɗayan su, ka riƙe wani kullin igiya kana jan su, kai kaɗai kake jan su a ƙasa. To wannan bai kamata ya dace da mulkin demokradiyya irin na ƙasashen mu ba. Komai a yi shi a cikin lumana, a yi ta hanya ta wayewa, a yi ta hanya ta ilimi. Ni na tabbata ɗan dago da yadda shugabanninmu da 'yan siyasar mu da riƙe da madafin iko suke nuna kwalamarsu ta neman mulki na ko a mutu ko a yi, da an san cewa ba wani abu na moriya da yake fitowa illa iyaka ɗan haƙƙin da ake baka.
Wahaltawa jama'a ne.
Wahaltawa jama'a da kishin ƙasa. Na tabbata ɗigon jinin mutum ɗaya ba zai zuba da sunan neman mulkin siyasa ba. Amma saboda al'amura sun canza, mutum ya yarda ya sai da gidajensa, ya yarda ya sai da kangwayensa, ya yarda ya sai da kadarorinsa ya shiga siyasa. Ya sani da zaran an ce yayi nasara, to kamar riba zai ci, sai ya linka riba ninkin ba ninkin, kila ma ta zama riba daga ƙarshe. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda ne nake ganin cewa ya kamata a ce an yi abin da ya kamata a yi. Yan Najeriya dai abin da suke so su gani, kamar yadda shi Inspector General na 'yan sanda ya alkawarin cewa kowane akwati za a je masa ɗan sanda guda uku. In dai har aka yi haka, kuma duk waɗanda aka ba alhakin su kula da irin wannan akwatin dan kare shi, su ma za su saka kishin ƙasa a aikin nasu. Amma idan aka samu na ƙasa saɓanin abin da aka ba da umarni a yi, to abubuwan da ake gudu dai babu yanda za a yi maka a kauce musu. Wannan wani abu ne wanda yake ya kamata jami'an tsaro tsakani da Allah a yi da gaske. Duk mutumin da yake ta doka, ko menene matsayinsa, kuma kowa ya sa shi, da shi da wanda ya sa shi, a nuna musu basu ƙarfin doka ba, a ɗauki mataki a kansu. Wannan ita ce sahihiyar hanyar da za a magance wani ƙalubale da ake tsoron za a fuskanta.
Na'am, to Malam Dandago, kana ganin shin wannan mataki da rundunar 'yan sanda ta ɗauka, kwalliya kwa za ta biya kuɗin sabulu?
To bismillah, ba lallai ba.
Saboda?
Abin da yasa yawan jami'an tsaron da aka kai a baka ba shine ma'aunin nasarar ba, kuma ba shine ma'aunin tabbatuwar man abin da ake so ba. Maganar ita ce shine mafi yawanci zaɓe a nan ƙasar, wanda yake da iko a hannunsa to shi ke gwada ƙarfi ya karɓa kurum. In dai ba an samu waɗansu yanayi ka ba, misali irin na 2015 da al'umma suka yi ca, suka yi hoɓɓasa, dalilai da yawa suka haɗu suka zo aka ce canjin ake so, kuma canjin wanda suke da doka a hannunsu a wannan lokacin sun auna yin wani abu zai iya haifar da wani abin da kuma zai sake canja labarin. Yawwa, to in ka cire irin wannan, a mafi yawan lokuta zaɓe a ƙasar nan kurin wanda yake da doka a hannunsa shi yake nasara. Kuma abin kai ne, abin takaici, zaɓe na jiha ɗaya a kai jami'an tsaro mutum 31,000, amma ga inda Rayukan al'umma suke salwanta, kuma a waye gari an bari. Wato kar ma ka ɗauko magana Katsina ma, na tafi da nisa. Dawo ita yanzu jihar Edo ɗin kurin, ka bari ka ɗauki alƙalma ko kuma da Allah ya sa ka samu damar halartar wannan zaɓen, ina tabbatar ma za ka yi mamaki, za ka ga cewa in da wahala ba a samu matsala ta rasa rai ba a ciki. Saboda me? Kamar yadda ba shi faɗa, su 'yan siyasa ko a mutu ko a rai suke harkan nan, ko a mutu ko a rai. Kuma akwai mutanen da in suka fito suna karya doka, jami'in tsaro ba yadda zai da su. Saboda me? In ma yayi magana, waya zai sama a kira shi a yi masa tsawa ko a ce wai saka su. Daga wannan shine ga cikin babban matsalar mu. Matsalar mu ba kishin kasa cikin al'amuran mu. Kuma Allah ji kan baban mu Dan Masani, na faɗi wannan kalmar, ya sha faɗar ta kan cewa sallah daga liman take lalacewa. Duk abin da shugabanni suke yi, 'yan ƙasa na baya fa suna kallo, kuma kowa buri yake yi shi ma ya hau ya yi irin wannan ta'annatin. Sai ka kaga shi sa muke yanke ƙauna da magana samun gyara. Duk abin nan da ake yi, wane ya hau ya daka tsawa akan rashin ka'ida, an ƙyale shi. Sai ka ba wanda gobe zai hau shi ma ya bari ya ce za a ka'ida. Wato kaga ba shi wani abu ne, wato kamar wani irin gilli ne ma ke shiga, ni ma yadda aka yi mun, sai na rama.
ni ma haka
Na'am, to masha Allah, barkanmu da dawowa mai sauraro. Kai tsaye kana tare ne da gidan rediyon Garanti mai yaɗa shirye-shirye kan mita 94.7 zangon FM, kuma kai tsaye a cikin shi 04444094 7, sai kuma mata inda su kuma za su yi aiko da nasu saƙon akan 09098993131. Bara mu duba wannan labarin da jaridar Solar Best ta wallafa shi, inda wato gwamnatin tarayya ta amince da samar da wata hukuma wadda za ta dinga kula da kadarorin da aka kwato daga wato ƙetare a wani mataki na ganin an daƙile cin hanci da rashawa. Baba Bashi, ya kake ganin wannan yunkuri da gwamnatin tarayya ta yi?
To, batun cin hanci da rashawa a wannan gwamnati yana ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnati ta kamfe da shi. Kuma an sani lokacin da gwamnatin nan ta hau kan karagar mulki, duk wani wanda yake ganin bai yadda da kansa ba ya tsaya ya kasance a cikin firgici. Abubuwa suka taso da al'amura daban-daban. Kuma lokacin da shugaban ƙasa ya naɗa Ibrahim Mustapha Magu a matsayin shugaban ita wannan hukuma ta EFCC, wato mai kula da yiwacin wato tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, kowa ya ga irin takunsa da takun wato takarawarsa, kuma jama'a sun tsorata ƙwarai da gaske duba da yadda ake wannan yaƙi a tuntun farko. Tafiya ta tafiya, al'amura suka kai ga wasu abubuwa da yawa sun faru, har ma akwai gwamnonin da wasu daga cikin gwamnonin da aka hukunta su, wanda aka yanke musu hukunci, da kuma korafe-korafe da ita kanta ita wannan hukuma ta ce ta karɓa daga lokacin da aka kafa, wato aka naɗa shi shugabanta, wanda yake yanzu dakataccen shugabanta, tunda yanzu a dakace yake, kuma kowa ya sani yana nan yana fuskantar bincike daga wannan kwamiti na musamman wanda tsohon mai shari'a ko shugaban kotun koli Justice Ayo Salami. Ka san shi mai shari'a ba a ce mai musta, Ƙwarai ko ai ko ya bar shari'a justice din ne.
sai dai justice.
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai mukamai da dama ko da ka basu to mukaman suna binka. To abin da yake faruwa zaka ga yanzu idan maganar batun kafa kwamiti ne na tabbatar da an ba da amanar irin kadarorin da aka samu a sakamakon yaƙin da aka yi. Yanzu mutane za su kalli cewa duk da irin yadda shi dakataccen shugaban EFCC Ibrahim Magu ya faro aikinsa, inda waɗansu suke ganin cewa akwai tabbas cewa mutum ne wanda aka yi kyakkyawan fata a kan shi, ganin yadda abubuwa suka riƙa tafiya a wancan lokacin na cewa yana wannan yaƙi tare da tabbatar da cewa ya yi aikin da ya kamata yi a daidai yadda aka ba shi wannan amana. Daga baya ana zaton wuta a makera, Hausa sai suka ce aka ji ta a masaka. Sai gashi yau shi da shi yake bincike akan waɗanda ake zargin sun yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Sai gashi kuma yanzu shi ake zargin ya yi sama da faɗi da waɗansu daga cikin kadarorin da ita kuma hukumar EFCC ta karɓa a hannun waɗanda ake ganin sun aikata wannan laifi, waɗanda ake zargi sun wawure waɗannan dukiyoyi.
To kaga a nan gurin dan Najeriya zai tsaya ya dinga tunanin cewa to wai shin yaushe irin wannan tatsuniyar gizo da kokin za ta zo ƙarshe? Da ga wani wanda ake ganin cewa yana aikin da jini, yana aikin da kishi, amma ƙarshe abubuwa da suka biyo baya da irin ƙorafe-ƙorafen da aka samu da ya kai ga kafa wannan kwamiti na Ayo Justice Ayo Salami, sai gashi yanzu shi kanshi ɗan neman kuɓutar da kansa yake daga cikin irin wannan zarge-zargen da ake masa. To duk kwamitin da za a naɗa domin ya kula da wannan kadarorin, kada a zo a yi baya ba sani, a naɗa kwamiti su ma waɗansu su zo da sunan kare wannan kadarorin da aka samu. Tafiya ta yi tafiya, abubuwa su ta tafiya ta ƙarƙashin ƙasa ba a sani ba, abubuwa tarihi ya zo mai matukansa. Ai duk wani magana kwamiti ne a guri na ba wani abu ne, abu ne da ya kamata a yi. Gwamnatin tarayya, tunda yanzu muna cikin wani yanayi da ya kama da shiga recession, na shiga mashisharar tattalin arzikin ƙasa, ga kuma kasafin kuɗi da aka yi wanda aka yi shi akan tun lokacin da mai yana naira 50 da dala 53 gangar mai da ake fitarwa a ƙasashen duniya ana sayarwa. COVID-19 ta shigo, al'amura suka lalace, gangar man nan man daraja sai ƙasa. To abubuwan da ya kamata a yi a halin yanzu shine babu ɓata lokaci a ɗauki waɗannan kadarori ko a sai da su ko kuɗaɗen da aka tara a gaya 'yan Najeriya ga yawan jimillar kuɗin da a yanzu suke hannun gwamnati. Tsoron da ake na cewa za a samu kasafin kuɗi, kasan akwai tsoron shiga deficit na gibin kasafin kuɗi da aka tunda al'amura da alƙalima sun canja, tunda dama shi budget tsammani ne, ba wai kuɗi bane a tare. Kasan aka ce gwamnati ta ware trillion kaza, wani ɗauka yake za a iya zuwa kai shi a nuna mata tarin kuɗin a babban bankin Najeriya.
akwai kuɗi
Ba haka bane, dama an yi ne akan tsammanin abubuwan da ake ganin za su iya shigo lalitar gwamnati ta hanyoyin da suke shigowa. To sai a yi amfani da wannan kuɗi wajen yi wa mutane ayyukan raya ƙasa. Amma kawai a ce da kadarori da duk wasu abubuwa da aka karɓo an kafa wani kwamiti wai za a ba su alhakin wannan, ina ɗan Najeriya yake da tabbacin ba za a samu tasgaro a cikin wannan al'amari ba?
Na'am, to bari koma ga Malam Dandago, ya kake ganin wannan yunkuri na gwamnatin tarayya kuma da makomar hukumar EFCC dangane da wanda a baya kusan ita take da alhaki akan waɗannan abubuwan?
To bismillah, wato tun da na ji wannan labarin ma na yi rubutu ma a Facebook a kansa.
Na'am.
Wato ina jin ka duba labarin ba kwamiti suke magana ba, wata hukuma za a kafa.
Eh, dama hukuma ne.
Hukuma za a kafa wai wacce za ta zo ta ci gaba da kula da kadarorin da aka kwato daga hannun masu yiwa tattalin arziki zagon ƙasa. To tambaya shine, ita EFCC me same ta? ICPC me same ta?
Tunda dukkanin su ma suna yaƙi ne da cin hanci da rashawa kuma
abinda bature yake kira duplication. Ni na kamar shi ake kurin bashi.
Eh, wato shi muke cewa dabke.
To kaga yanzu misali kana da EFCC, kana da ICPC, su kansu yanzu gashi yanzu nan bashi abin da ya gama magana, abin mamaki wanda yake tuhuma akan yi wa tattalin arziki na ƙasa zagon ƙasa yau shi ne kuma shi ake tuhuma. Kuma ina tsammanin ka ɗauko tarihin hukumar nan tunda aka bata kusan ba na jin da akwai shugabanni ƙwaya biyu wanda suka yi aikin nan lafiya suka gama ba tare da wani zargi ko tuhuma ta shiga ta hau kansu ba. To yanzu misali kuma gashi mana ana rigimar COVID-19 ta kawo kare tattalin arziki. To yanzu ina gwamnati za ta samu kuɗin da za ta ɗauki ma'aikatan da za ta riƙa biyan su? Kar ka manta fa a wannan mara da muke ciki yanzu, daga ma'aikatan gwamnatin tarayya har na jihohi ba magana fansho da garatuti. Saboda ma'aikaci zai iya barin, in ya bar aiki zai iya wata 6 sunansa bai shiga fansho ba, kuma sunansa kuma magana garatuti da mai layi ne sai ka shekara 4 shekara 5 baka same shi ba. To yanzu a ƙasar da ake cikin wannan recession din, ma'aikata wanda suke cikin aikin gwamnati ba sa iya samun aikin su, ina na loko a ƙauyuka shi me tasirin gwamnati a cikin rayuwarsa? Gwamnati me za ta amfana masa? Na ɗauka inda gaske ne an yadda ana cewa tattalin arziki ya sha wuya ya jigata, na ɗauka tattali wato za a fito da hanyoyin da za a yi managing little resources da ake da su. Wannan yanzu ya nuna cewa akwai resources namu kaɗan ne. Idan har gwamnati tana tunanin za ta sake ƙirƙirar ma'aikata bayan da akwai rayayyu guda biyu ma'aikatan nan ICPC da EFCC suna nan, kuma za a sake ƙirƙirar wata, mene a ina za a samu kuɗin? Kuma kaga a zo a riƙa ce mana cewa babu kuɗi a ƙasar nan, kaga gaskiya zance ne, mu ne dai ba a san a ba mu yi rayuwar arziki, amma waɗanda duk ake so a fito da wata hanya da za su yi arziki rana ɗaya, to gwamnati ta san hanyar da za ta yi kuma za ta yi musu.
Amma wannan abin kaico ne a ciki. Sai ka rushe ICPC za da EFCC ko kawai me za a yi musu? Idan baka rushe waɗannan ma'aikatan ba kuma ka je ka kirkiro wannan su, to yanzu magana da ake kafin yanzu a kirkiro wannan ma'aikatar na da, duk abin da aka yi a shekarun baya a waɗannan hukumomin guda biyu, ina kadarorin da aka kwato? Sai a bayani ina suke. To da kuma na wani office doka ta ba alhakin kula da waɗannan kadarorin? In an yi bayani akai, to me ya jawo yanzu a ƙwace a kirkiri ma'aikata akai? Me ya jawo? Su waɗannan ma'aikatan guda biyu sun daina aiki ne ko kuma ba su da tasiri? In haka ne, in dai za a kirkiro ta sai a rushe su kurin gaba ɗaya. Amma in ba haka ba, ni na ganin wannan tsari ne na almubazzaranci kawai. Ba haka ba wani tattali a cikin al'amarin.
Na'am, misali to kana ganin kamar akwai kalar gyaran da za a samar a su waɗannan hukumomin guda biyu, musamman ita hukumar EFCC ɗin, wanda ba sai ta kai ga an samar da wata hukuma ta daban ba?
Ai tsarin aikin gwamnati, Malam Ibrahim, wato shine a cikin EFCC zaka tana daraktoci na unit daban-daban, kuma daraktocin nan kowa da ɓangare da unit da ke kula. Saboda yanzu ai a cikin EFCC ba za a rasa darakta mai kula da kadarorin da aka kwato ba, ba za ka rasa darakta mai bibiyar batattun kadarorin gwamnati ba, darakta na kaza, darakta na kaza, suna ƙarƙashin umbrella na shugaba guda ɗaya. Shi kuma shugaban na EFCC gashi doka ta ce shi kuma he's answerable to Attorney General na ƙasa. Sai ka magana ce aikin nan yana nan a buɗe a sarari, kawai dai magana ake ana kukan babu kuɗi ne, amma kuma gwamnati yanzu tana so a fito da hanyar da wasu za su sake yin arziki. Amma in ka kafa ma'aikata sabuwa, komai sai ka kirkira mata. Ni babban aya tambaya ta shine mutanen da za a ɗauka a aikin, aina za a samu albashinsu bayan na ciki yanzu wanda suke aiki a gwamnati suna shan wahala, abin da suke samu ba isa su, to aina za a yi sosin albashin waɗannan bayan an ce tattalin arzikin Najeriya ya shiga ya sha wahala, ya sha matsa sakamakon COVID-19? Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba.
Na'am, to ina ga
Rabi, akwai wani tsokaci mai muhimmanci da aka samu dangane da batun maganar mai da muka yi akan cewa ba mu da alternative ɗin nan mu, kaman in aka ce ya daina shigowa arewa saboda dalilin matsalar hanyar jihar Niger.
Wanne ya turo shi daga waje kenan?
Akwai wani amini na Alhaji Jamilu Suleiman, tsohon ma'aikacin kamfanin mai ne na ƙasa, inda yake cewa malam bashi ai ba a shigo da man fetur daga matatan man fetur ta Niger cikin ƙasar nan, wato ce automatic gas oil AGO ake shigowa da shi, shi ma tunda Najeriya ta rufe bodojinta, wato kan iyakokinta, an daina shigo da shi. To wannan shine tsokaci kuma dama
Okay, wancan magana da nake nace sai dai ko in ta Niger, to haga ba a shigo da fetur sai dai magana gas. To shi ma kuma tunda aka yi COVID-19 gashi an ce abun sun tsaya. To kaga dai wacce shawarar ka faɗa, in gwamnonin arewa ba su intervene ba, to ma za mu sake wato sabon recession arewa za ta sake fuskanta banda na da ake ciki.
Ina ga ai Ibrahim ka shiga cikin sakonnin nan kawai.
Na'am, to Haka ne, to bara mu fara da wato wannan saƙon inda yake cewa salam, sunana Mansur Tolman mai fati kwanar Jaba yan tukwane aminan juna.
saboda na ga lokaci yayi.
Dukkanin kanin jaridu sun ja hankali na, musamman batun ƙungiyar ƙwadago. Muna fatan Allah ya sa gwamnati ta amshi buƙatar su a janye ƙarin mai da na wuta. In dai ana mulki don talaka to za a janye. Sako daga Mansur Tolman mai fati. Sai kuma wato wannan saƙon daga inda yake cewa, to wannan ba shi bane. To sai wannan yake cewa, to sakonnin ne.
To Ibrahim, kafin ka gama sautin ɗinsu da izininka, akwai saƙonni na musamman na fatan alheri ga masu sauraron mu a kodayaushe.
na
Akwai daga makauta na gidan marigayi Alkali Sani Fagge. Akwai saƙon amarya wadda kwanan ta amarce, Kamariya Sani Fagge. Akwai saƙon yayata Hamida Sani Fagge, akwai Maudiya Sani Fagge. Sannan kuma akwai daga nan Galadima Road akwai yan gas ɗin nan mutanen mu ne, akwai Baharin Kurma, akwai Sama'ila mai gas, akwai Dalliti mai gas, akwai Rabi'u Mangos, akwai Kurman kanshi.
Sun ce a mika saƙon fatan alheri. Akwai kuma saƙon Kabiran Gwanda daga nan Fage.
Na'am. To ga wannan saƙon shi ma ya ce, salam dakarun kanin jaridu, muna tare da ku kuma duk labaran ku sun ja hankali na, musamman batun kwanaki 96 da tantance jakadu 82, 42 mu muka ce a nan, amma har yanzu ba a ba su shaidar kama aiki ba. Tsokaci na nan shine gaskiya dai ya ci a ce an ba su dama tunda an tantance su. Sako daga Zainab Adam Duraita Musbahu B Inusawa. Sai kuma wannan saƙon da yake cewa, salam, fata alkhairi a gare ku jaruman Tsage Gaskiya, dukkan labaran ku sun ja hankali na, musamman yadda ƙungiyar ƙwadago ta bawa gwamnatin tarayya wa'adin mako 2 kan ta rage farashin man fetur. Ya ce sharhi na nan shine Allah ya daidaita wannan lamari, amin. Sako daga Ismail Mai Gwanjo PRP Gama C. Sai kuma wannan saƙon yake cewa, salam, fatan alkhairi a gare ku da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya, babu suna a saƙon. Sai wannan saƙon wato yake cewa, assalamu alaikum yan uwa na gari, barka da safiya. Lallai kam akwatin zaɓe ta fi samun tsaro akan al'ummar ƙasa, Allah ya kyauta, daga Salihu Mabo Bacirawa. To ga wannan saƙon da yake cewa, salam, gaskiya jaruman kanin jaridu muna jin daɗi, sako daga Sunusi Umar Tsangaya. Sai kuma wannan saƙon da yake cewa, assalamu alaikum, barka da aiki, har yanzu ina ci gaba da kasancewa da ku, fatan alkhairi daga Rabiu Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Wannan yake cewa, salam, fatan alkhairi a gare ku jaruman kanin jaridu, fatan kun tashi lafiya, daga Kamalu Sha'aibu mai samari Kurna Tudun Fulani. Sai wannan yake cewa, salam, waɗannan 'yan sanda da aka kai jihar Edo, wato to wannan saƙon na ga
Bai wuce karatu na biyu.
Bai wuce karatu na biyu ba. Dan inda ka ga irin wannan sakonnin, in dai matuƙar ba su tsallake wannan karatu na biyun ba, to kai musu ban kwana.
To wannan yake cewa, salam, labarai sun yi daɗi duka, sako daga Jabir Mustapha Kantama Babba. Wannan ya ce, assalamu alaikum, fatan alkhairi, ƙarancin man fetur da za a samu a arewacin ƙasar nan shine ya ja hankali na, Allah ya kyauta, daga City Boys Alkasim Isa Sajirano Muhammad Lariski to Tugugu ne Na'am, Tugogo.
Tugogo. Tugogo Bunkure.
Sai kuma Muhammad Basiru Bunkure a idan Allah. To muna godiya. Sai wannan yake cewa, salam, sunana Dan Bashir Madatai, yace to sakonnin ne yake shigowa, to kuma sai ya
shi ma To gaskiyar magana ya kamata dan dago mutane kullum su daina kira lokacin Ba taba ji an kira ba.
da an kira ba.
Na'am, wannan yake cewa
Sai aka taɓa kira a cikin shirin nan ko.
Na'am, wannan yace, assalam limaman kanin jaridu, jinjina a gare ku, matsalar ƙarin kuɗin man fetur akan talaka take karewa, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, amin, sako daga Khalil. To wannan yake cewa, to wannan
To akwai tunda naga akwai to din da yawa ka sake scrolling. Akwai sako daga Saka Lale mai faci daga Farm Center da kuma Hajiya Jika a nan Press Center ta NUJ, sannan kuma da Bala Shehu Ƙofar Matsuka.
Na'am. To
Da akwai saƙon Shehu kan tudu wa Student Affairs Unit na College Legal. Da shi da Nura Ibrahim Bagwanje.
To akwai babba na legal ma, babba security.
Eh, na je.
Shi ma masoyi ne, ya ce a shiga da saƙon.
Gaskiya ne, da akwai Ibrahim Usman Sudawa, ma'aikacin immigration. Duk suna miƙa saƙon gaisuwa su.
Na'am, to wannan saƙon yake cewa, assalam Malam Ibrahim Baba Bash, Malam Dan da gobar kanku da aiki, da fatan za ku tashi lafiya. Fatan alkhairi a gare ku da fatan Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa domin ci gaba da yi mana sharhi akan abubuwan da suke shige mana duhu mu 'yan ƙasa. Allah ya saka muku da alkhairi, ya albaci wato ya albarkaci zuriyar ku, daga Habibullah da ke Gama.
Amin.
Na'am.
Akwai wani sako da DCA ya bayar na wani masoyin wannan shiri, Alhaji Tijjani Ibrahim Bello.
Na'am.
Shi ma ya turo da saƙon fatan alkhairi ga shirin kanin jaridu.
To muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Tijjani. Wannan yace, salam dakarun kanin jaridu, a ci gaba da faɗar gaskiya, daga Kabiru Gwanda Fage.
Eh, a Kabiru ai yayi son kai. Ya ba da sakonsa an karanta, kuma ina ce raba kafa.
Na'am, bai samu ta can ba.
Na wanda ya ce, "Assalam, ina muku fatan alkhairi," sako daga Khadija Awalu Badawa. Wanda ya ce, "Salam, gaskiya dukkanin labaran ku sun ja hankali na, Allah ya gyara ƙasa ta Najeriya," sako daga Maman Umar. Wanda ya ce, "Maganar zaɓen Edo, dan Allah 'yan sandan da aka kai su su yi aikin su da gaskiya," sako daga Hassan Kurna Mayanka Lungun Sabis. Sai wanda yake cewa, "Assalam jaruman kanin jaridu, duk labaran ku sun ja hankali na, Allah ya kara muku kwarin gwiwar ci gaba da tsage gaskiya," sako daga Isa Abdullahi Isa. Sai wannan saƙon yake cewa, "Salam, fatan alkhairi a gare ku Baba Bash da ɗan Dago, Allah ya ƙara basira, labaran ku duka sun ja hankali na," sako daga Ummi Mai Ɗinki Wailari. To nan ma dai sako ne ya ci, "Fatan alkhairi a gare ku jaruman kanin jaridu Baba Bash da ɗan Dago har ma da Ibrahim Hausawa," sako daga Firdausi Aliyu Umar da kuma Nana Abba Abubakar. To sai wannan saƙon yake cewa, "Salam, duk labaran ku sun ja hankali na," daga Sha'awa Ibrahim Tudun Wadar Ɗan Kade. Wannan ma yace, "Salam kanin wato kanin jaridu, da fatan za a samu wanda zai ɗauki nauyin wannan shiri saboda ingancinsa, ina tare da ku," sako daga Nasiru B Muhammad Ƙofar Mata. To Malam Nasir, sai mu ce Allah ya sa.
To Ibrahim, akwai 'yata Nabila. Nabilan guda biyu nake da ita. Akwai Nabila wadda muke tare yanzu a gida, akwai kuma Nabila wadda
Ina jin ka duba labarin, ba kwamiti suke magana ba, wata hukuma za a kafa.
Hukuma ce, eh, dama hukuma ne ma.
Hukuma za a kafa wai wacce za ta zo ta ci gaba da kula da kadarorin da aka kwato daga hannun masu yiwa tattalin arziki zagon ƙasa. To tambaya shine, ita EFCC me ya same ta? ICPC me ya same ta?
Tunda dukkanin su ma suna yaƙi ne da cin hanci da rashawa kuma suna da
Abinda bature yake kira duplication. Ni na kamar shi ake kurin bashi.
Eh, wato shi muke cewa dabki.
To kaga yanzu misali kana da EFCC, kana da ICPC, su kansu yanzu gashi yanzu nan bashi abin da ya gama magana, abin mamaki wanda yake tuhuma akan yi wa tattalin arziki na ƙasa zagon ƙasa yau shi ne Kuma shi ake tuhuma.
Yanzu shi ake tuhuma.
Kuma ina tsammanin ka ɗauko tarihin hukumar nan tunda aka bata, kusan ba na jin da akwai shugabanni ƙwaya biyu wanda suka yi aikin nan lafiya suka gama ba tare da wani zargi ko tuhuma ta shiga ta hau kansu ba. To yanzu misali kuma gashi mana ana rigimar COVID-19 ta kawo kare tattalin arziki. To yanzu ina gwamnati za ta samu kuɗin da za ta ɗauki ma'aikatan da za ta riƙa biyan su? Kar ka manta fa, a wannan mara da muke cikin yanzu, daga ma'aikatan gwamnatin tarayya har na jihohi ba magana fansho da garatuti, saboda ma'aikaci zai iya barin, in ya bar aiki zai iya wata 6 sunansa bai shiga fansho ba, kuma sunansa kuma magana garatuti da mai layi ne, sai ka shekara 4, shekara 5 baka same shi ba. To yanzu a ƙasar da ake cikin wannan recession ɗin, ma'aikata wanda suke cikin aikin gwamnati ba sa iya samun aikin su, ina na loko a ƙauyuka? Shi me tasirin gwamnati a cikin rayuwarsa? Gwamnati me za ta amfana masa? Na ɗauka inda gaske ne an yadda ana cewa tattalin arziki ya sha wuya, ya jigata, na ɗauka tattali wato za a fito da hanyoyin da za a yi managing little resources da ake da su. Wannan yanzu ya nuna cewa akwai resources namu kaɗan ne. Idan har gwamnati tana tunanin za ta sake ƙirƙirar ma'aikata bayan da akwai rayayyu guda biyu ma'aikatan nan, ICPC da EFCC suna nan, kuma za a sake ƙirƙirar wata, mene, a ina za a samu kuɗin? Kuma kaga a zo a riƙa ce mana cewa babu kuɗi a ƙasar nan, kaga gaskiya zance ne, mu ne dai ba a san a ba mu yi rayuwar arziki, amma waɗanda duk ake so a fito da wata hanya da za su yi arziki rana ɗaya, to gwamnati ta san hanyar da za ta yi kuma za ta yi musu. Amma wannan abin kai ne a ciki. Sai ka rushe ICPC za da EFCC ko kawai me za a yi musu? Idan baka rushe waɗannan ma'aikatan ba kuma ka je ka kirkiro wannan su, to yanzu magana da ake kafin yanzu a kirkiro wannan ma'aikatar na da, duk abin da aka yi a shekarun baya a waɗannan hukumomin guda biyu, ina kadarorin da aka kwato? Sai a bayani ina suke. To da kuma wani office doka ta ba alhakin kula da waɗannan kadarorin? In an yi bayani akai, to me ya jawo yanzu a ƙwace a kirkiri ma'aikata akai? Me ya jawo? Su waɗannan ma'aikatan guda biyu sun daina aiki ne ko kuma ba su da tasiri? In haka ne, in dai za a kirkiro ta, sai a rushe su kurin gaba ɗaya. Amma in ba haka ba, ni ina ganin wannan tsari ne na almubazzaranci kawai, ba haka ba wani tattali a cikin al'amarin.
Na'am, misali to kana ganin kamar akwai kalar gyaran da za a samar a su waɗannan hukumomin guda biyu, musamman ita hukumar EFCC ɗin, wanda ba sai ta kai ga an samar da wata hukuma ta daban ba?
Ai Tsarin aikin gwamnati, Malam Ibrahim, wato shine a cikin EFCC zaka tana daraktoci na unit daban-daban, kuma daraktocin nan kowa da ɓangare da unit da ke kula. Saboda yanzu ai a cikin EFCC ba za a rasa darakta mai kula da kadarorin da aka kwato ba, ba za ka rasa darakta mai bibiyar batattun kadarorin gwamnati ba, darakta na kaza, darakta na kaza, suna ƙarƙashin umbrella na shugaba guda ɗaya. Shi kuma shugaban na EFCC, gashi doka ta ce shi kuma his answerable to Attorney General na ƙasa. Saka magana ce aikin nan yana nan a buɗe a sarari, kawai dai magana ake ana kukan babu kuɗi ne, amma kuma gwamnati yanzu tana so a fito da hanyar da wasu za su sake yin arziki. Amma in ka kafa ma'aikata sabuwa, komai sai ka kirkira mata. Ni babban aya tambaya ta shine, mutanen da za a ɗauka a aikin, aina za a samu albashinsu, bayan na ciki yanzu wanda suke aiki a gwamnati suna shan wahala, abin da suke samu ba isa su? To aina za a yi sosin albashin waɗannan, bayan an ce tattalin arzikin Najeriya ya shiga ya sha wahala, ya sha matsa sakamakon COVID-19?
To ina ga
Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba.
Na'am, to ina ga
To Rabi, akwai wani tsokaci mai mahimmanci da aka samu dangane da batun maganar mai da muka yi akan cewa ba mu da alternative ɗin nan mu, kaman in aka ce ya daina shigowa arewa saboda dalilin matsalar hanyar jihar Niger.
Wanne ya turo shi daga waje kenan?
Akwai wani amini na Alhaji Jamilu Suleiman, tsohon ma'aikacin kamfanin mai ne na ƙasa, inda yake cewa malam bashi ai ba a shigo da man fetur daga matatan man fetur ta Niger cikin ƙasar nan, wato ce automatic gas oil, AGO, ake shigowa da shi. Shi ma tunda Najeriya ta rufe bodojinta, wato kan iyakokinta, an daina shigo da shi. To wannan shine tsokaci kuma dama.
Okay, wancan magana da nake nace sai dai ko in ta Niger. To haga ba a shigo da fetur, sai dai magana gas. To shi ma kuma tunda aka yi COVID-19, gashi an ce abun sun tsaya. To kaga dai wacce shawarar da ka faɗa, in gwamnonin arewa ba su intervening ba, to ma za mu sake wato sabon recession arewa za ta sake fuskanta banda na da ake ciki.
Ina ga ai Ibrahim, ka shiga cikin sakonnin nan kawai.
Na'am, to.
Saboda na ga lokaci yayi.
Haka ne, to bara mu fara da wato wannan saƙon inda yake cewa, "Salam, sunana Mansur Tolman mai fati, kwanar Jaba, 'yan tukwane aminan juna. Dukkanin kanin jaridu sun ja hankali na, musamman batun ƙungiyar ƙwadago. Muna fatan Allah ya sa gwamnati ta amshi buƙatar su a janye ƙarin mai da na wuta. In dai ana mulki don talaka, to za a janye." Sako daga Mansur Tolman mai fati. Sai kuma wato wannan saƙon daga inda yake cewa, to wannan ba shi bane. To sai wannan yake cewa, to sakonnin ne.
To Ibrahim, kafin ka gama sautin ɗinsu, da izininka, akwai saƙonni na musamman na fatan alheri ga masu sauraron mu a kodayaushe. Akwai daga makauta na gidan marigayi Alkali Sani Fagge. Akwai saƙon amarya wadda kwanan ta amarce, Kamariya Sani Fagge. Akwai saƙon yayata Hamida Sani Fagge, akwai Maudiya Sani Fagge. Sannan kuma akwai daga nan Galadima Road, akwai yan gas ɗin nan, mutanen mu ne, akwai Baharin Kurma, akwai Sama'ila mai gas, akwai Dalliti mai gas, akwai Rabi Mangos, akwai Kurman Kanshi. Sun ce a mika saƙon fatan alheri. Akwai kuma saƙon Kabiran Gwanda daga nan Fage.
Na'am. To ga wannan saƙon shi ma ya ce, "Salam dakarun kanin jaridu, muna tare da ku, kuma duk labaran ku sun ja hankali na, musamman batun kwanaki 96 da tantance jakadu 82, 42 mu muka ce a nan, amma har yanzu ba a ba su shaidar kama aiki ba. Tsokaci na nan shine gaskiya dai ya ci a ce an ba su dama tunda an tantance su." Sako daga Zainab Adam Duraita Musbahu B Inusawa. Sai kuma wannan saƙon da yake cewa, "Salam, fata alkhairi a gare ku jaruman Tsage Gaskiya. Dukkan labaran ku sun ja hankali na, musamman yadda ƙungiyar ƙwadago ta bawa gwamnatin tarayya wa'adin mako 2 kan ta rage farashin man fetur." Ya ce sharhi na nan shine Allah ya daidaita wannan lamari, amin. Sako daga Ismail Mai Gwanjo PRP Gama C. Sai kuma wannan saƙon yake cewa, "Salam, fatan alkhairi a gare ku, da fatan za ku tashi lafiya." To muna godiya, babu suna a saƙon. Sai wannan saƙon wato yake cewa, "Assalamu alaikum yan uwa na gari, barka da safiya. Lallai kam akwatin zaɓe ta fi samun tsaro akan al'ummar ƙasa. Allah ya kyauta." Daga Salihu Mabo Bacirawa.
To ga wannan saƙon da yake cewa salam, gaskiya jaruman kanin jaridu muna jin daɗi, sako daga Sunusi Umar Tsangaya. Sai kuma wannan saƙon da yake cewa assalamu alaikum, barka da aiki, har yanzu ina ci gaba da kasancewa da ku, fatan alkhairi daga Rabiu Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Wannan yake cewa salam, fatan alkhairi a gare ku jaruman kanin jaridu, fatan kun tashi lafiya, daga Kamalu Shu'aibu mai samari Kurna Tudun Fulani. Sai wannan yake cewa salam, waɗannan 'yan sanda da aka kai jihar Edo, wato to wannan saƙon na ga
Bai wuce karatu na biyu.
Bai wuce karatu na biyu ba.
Tsallake
Dan inda ka ga irin wannan sakonnin, in dai matuƙar ba su tsallake wannan karatu na biyun ba, to kai musu ban kwana.
To wannan yake cewa salam, labarai sun yi daɗi duka, sako daga Jabir Mustapha Kantama Babba. Wannan ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi, ƙarancin man fetur da za a samu a arewacin ƙasar nan shine ya ja hankali na, Allah ya kyauta, daga City Boys Alkasim Isa Sajirano Muhammad Lariski to Tugugu ne.
Tugogo.
Na'am, Tugogo.
Tugogo Bunkure.
Sai kuma Muhammad Basiru Bunkure a idan Allah. To muna godiya. Sai wannan yake cewa salam, sunana Dan Bashir Madatai, ya ce to saƙonnin ne yake shigowa, to kuma sai ya
shi To gaskiyar magana ya kamata dan dago mutane kullum su daina kira lokacin da Ba su taba ji an kira ba.
Taba ji an kira ba.
Na'am, wannan yake cewa
Sau ɗaya aka taɓa kira a cikin shirin nan kuma.
Na'am, wannan yace assalam limaman kanin jaridu, jinjina a gare ku, matsalar ƙarin kuɗin man fetur akan talaka take karewa, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, amin, sako daga Khalil. To wannan yake cewa to wannan
To akwai tunda naga akwai to din da yawa ka sake scrolling. Akwai sako daga Saka Lale mai faci daga Farm Center da kuma Hajiya Jika a nan Press Center ta NUJ, sannan kuma da Bala Shehu Ƙofar Matsuka.
Na'am. To
Da akwai saƙon Shehu kan Tudu wa Student Affairs Unit na College Legal. Da shi da Nura Ibrahim Bagwanje.
To akwai babba na legal ma, babba security.
Eh, na je.
Shi ma masoyi ne, ya ce a shiga da saƙon.
Gaskiya ne, da akwai Ibrahim Usman Sudawa, ma'aikacin immigration. Duk suna miƙa saƙon gaisuwa su.
Na'am, to wannan saƙon yake cewa assalam Malam Ibrahim Baba Bash, Malam Dan da kanku da aiki, da fatan za ku tashi lafiya. Fatan alkhairi a gare ku, da fatan Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa domin ci gaba da yi mana sharhi akan abubuwan da suke shige mana duhu mu 'yan ƙasa. Allah ya saka muku da alkhairi, ya albaci wato ya albarkaci zuriyar ku, daga Habibullah da ke gama.
Amin.
Na'am.
Akwai wani sako da DCA ya bayar na wani masoyin wannan shiri, Alhaji Tijjani Ibrahim Bello.
Na'am.
Shi ma ya turo da saƙon fatan alkhairi ga shirin kanin jaridu.
To muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Tijjani. Wannan yace salam dakarun kanin jaridu, a ci gaba da faɗar gaskiya, daga Kabiru Gwanda Fage.
Eh, a Kabiru ai yayi son kai. Ya ba da saƙonsa an karanta, kuma ina ce raba kafa.
Na'am, bai samu can ba. Na wanda ya ce assalam, ina muku fatan alkhairi, sako daga Khadija Awalu Badawa. Wanda ya ce salam, gaskiya dukkanin labaran ku sun ja hankali na, Allah ya gyara ƙasa ta Najeriya, sako daga Maman Umar. Wanda ya ce maganar zaɓen Edo, dan Allah 'yan sandan da aka kai su su yi aikin su da gaskiya, sako daga Hassan Kurna Mayanka Lungun Sabis. Sai wannan yake cewa assalam jaruman kanin jaridu, duk labaran ku sun ja hankali na, Allah ya kara muku kwarin gwiwar ci gaba da tsage gaskiya, sako daga Isa Abdullahi Isa. Sai wannan saƙon yake cewa salam, fatan alkhairi a gare ku Baba Bash da ɗan Ɗago, Allah ya ƙara basira, labaran ku duka sun ja hankali na, sako daga Ummi mai ɗinki Wailari. To nan ma dai sako ne ya ci fatan alkhairi a gare ku jaruman kanin jaridu Baba Bash da ɗan Ɗago har ma da Ibrahim Hausawa, sako daga Firdausi Aliyu Umar da kuma Nana Abba Abubakar. To sai wannan saƙon yake cewa salam, duk labaran ku sun ja hankali na, daga Sha'awa Ibrahim Tudun Wadar Ɗan Kade. Wannan ma yace salam kanin jaridu, da fatan za a samu wanda zai ɗauki nauyin wannan shiri saboda ingancinsa, ina tare da ku, sako daga Nasiru B Muhammad Ƙofar Mata. To Malam Nasir, sai mu ce Allah ya sa.
To Ibrahim, akwai ta Nabila. Nabilan guda biyu nake da ita.
Akwai Nabila wadda muke tare yanzu a gida, akwai kuma Nabila wadda aka aurar, wato Nabilan Hassan Ismail mai Omo Fage. Ita ma tana miƙa saƙon fatan alherin ta gabaki ɗayansu Nabilan guda biyu.
To muna godiya. Wannan ya ce salam jaruman kanin jaridu, kuna yi mana jin daɗi a gaskiya, labaran ku duk sun ja hankali na matuƙa gaya. Sako daga Abubakar Master you Santali kenan, to unguwar Santali, to ga dai unguwar nan tana da wannan. Wannan ya ce salam, fatan alkhairi a gare ku jaruman kanin jaridu, sako daga Tony Cross Ƙofar Wambai. Sai wannan ya ce assalam, suna na Murjanatu Nuhu Ƙofar Mazugal layin mai sikeli, fatan alkhairi a gare ku, duk labaran ku sun wato sun ja hankali na, ku tashi lafiya. Sako daga Murjanatu. Sai wannan yake cewa salam, ni a shawara ta kafa sabuwar hukumar EFCC ba shi ba ne mafita, kawai a yi dai abin da ya dace. Sako daga Sani Fagge, abokin Yaya Bala, kanin Bash yan Bash. To baba Bash, ga kanin kanan.
To tunda ka ambaci Fage, akwai manyan iyayen shirin nan. Akwai mai shari'a Ibrahim Umar Fage, akwai Alhaji Ibrahim Galadima, akwai Alhaji Tijjani Kura, akwai Awwalu Bawa, da kuma PRO kwamandan Awwalu Bawan shi kanshi Malam Iliya.
Na'am, to wannan yake cewa labaran ku duka sun ja hankali na, labarin jakadun ƙasar nan ne ya ja hankali na, sako daga Dalhatu mai kantiri mun keɓe layin yan kwamiti. Sai wannan yake cewa salam hadiman kanin jaridu, barka da safiya, labaran ku duk sun ja hankali na, musamman maganar dakatar da lodin mai da gwamnan wato gwamnatin jihar Neja ta yi. Fata na nan shine Allah ya daidaita al'amarin, sako daga Yahaya Jiniyo Hotoro. Sai wannan yake cewa assalam, barkanku da safiya. To wannan na ga saƙon dogo ne da shi.
Eh, in dogo ne ka rabu da shi, ya aiko, ya aiko.
Sai wannan yake cewa salam, fata alkhairi a gare ku, Allah ya kara basira, daga Two Boys Usman mayafin su yan Audu, Umar Ali yan Audu, ƙaramar hukumar Gaya. To sai wannan yake cewa salam, ni dai ina ganin abin da EFCC da ICPC suke yi ma ya isa, ba sai an kai ga wata sabuwar hukuma ba. Saƙon to babu suna a jikinsa. Wannan ya ce salam, barkanku da safiya, batun ƙungiyar ƙwadago akan ƙarin kuɗin mai da lantarki, tsokaci na Allah ya kawo mana ɗauki, sako daga Firdausi Ibrahim Na'ibawa. Sai wannan saƙon da zai zama na ƙarshe yake cewa assalam, fata alkhairi, barkanku da safiya, labarai duk sun ji hankali na musamman to.
To Ibrahim, kafin ku taɓa maballin labulen shirin, za ka rufe da saƙon a Gimbiya Halima mai unguwa dan iya da kuma Gimbiya Zainab Alhaji Ibrahim Atula.
Na'am.
So ina mika saƙon godiya ga dukkan ɗalibai na da suke yawan sauraro ko suke turo musu sako ko ta Facebook ko ta wannan, saboda yawa akwai suna sauraro, wasu ma na daɗe ba mu haɗu ba, amma wannan shirin ya jawo sun neme ni. Ina godiya.
Na'am, to a madadin waɗanda suka mana fashin bakin namu a yau, bashi an bashi a sallama da masu sauraro.
To jama'a, bisa ga al'ada kowa ya sani a kowane sati na kan shigo sau biyu, Litinin da Alhamis. Yau gashi muna Alhamis. Fatan mu shine Allah nuna mana Litinin mai zuwa.
Na'am, sai kuma Malam Suleiman Dandago.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To Musa Tijjani Ahmad shine shugaban shirin, sai Yusuf A Baba yan Kaba da injiniya Gida da Sida Mustapha da suka yi tsayuwar daka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Sunana Ibrahim Hassan Hausa nake cewa a tara gobe da misalin ƙarfe 8 na safe.
Salka kyawun tafiya mai dawowa, gani zana ba koyewa, tsara du'a'i gun kowa, sai da mai rabo zan ganawa, ranar rabuwa mai motsawa. Mai motsawa, mai motsa zuciyar mai bankwana, na mai bankwana, na yin bankwana. Bankwana, na yi maku bankwana, ɗauke a gara, na sagala a zane zane ba zan dawo ba.
To Amina Ala kenan cikin waƙar Angara Garanti Rediyo hasken al'umma, shirin kanin jaridu kenan muka saurara kafin wannan lokaci, sai kuma gobe Juma'a idan Allah ya kai mu, misalin ƙarfe 8 zuwa 9 na safiya. Fatan an ji daɗin kasancewa da Ibrahim Hassan Hausa Bashan Bash da kuma Suleiman Dandago. Yusuf Baba Yankaba ni ne nake sarrafa musu na'ura, ko in ce na sarrafa musu na'ura.
Na gama bulayi na dawo na sani da ba dan na so ba.
Ni ne dai zan ci gaba da kasancewa da kowa a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shiryen wannan gida mai albarka tare da injiniya Salihi Ibrahim Zakari Gyaɗi-Gyaɗi,
Da ruwan salka zane zane ba zan
wanda ya karɓi injiniya gida da Sidi Mustapha Karaye. Fatan gida da za a huta lafiya.
Yunkuri har na kosa a duk lafuci na ban kai ba.
Karfe 9 saura minti 1.
Ba ta zamo da abun so.
Misalin ƙarfe 9 akwai maimacin shirin Ke Duniya tare da Rukayya Abdullahi Maida.
Na sagala zane zane ba zan dawo ba. Na yi uzuri da ruwan salka zane zane ba zan
Iyalan Malam Ishaq Abubakar da na Malam Abdulrahman Salame Nore
Zamo kamar talalaɓo na
na farin cikin gayyatar 'yan uwa zuwa daurin auren 'ya'yansu Anas Ishaq Abubakar Tagwa da kuma Fatima Abdulrahman Sali, wanda za a yi ranar Lahadi 20 ga wannan wata, ƙarfe 10 na safiya. Za a haɗa a unguwar Badawa, gidan Barbi layin firamare, a kuma ɗaura auren a Saunan Menori daidai kamfanin Asad.
Da ji kamar ba a gona ba, na zama kamar sabon hauka a jini jini ba ma wawa ba.
To ƙarfe 9 daidai bayan maimacin shirin Ke Duniya, a yi saurare lafiya.
Ta To da abun san zuciya ba zai mun sauƙi ba. Ɗauki a gara na sagala zane zane ba zan dawo ba. Na yi uzuri da ruwan salka zane zane ba zan
Mita 94.7 hasken al'umma.
Wata budurwa ta tsinci Talata ta Laraba tun bayan da ake zargin ta bijirewa iyayenta. Nan za ku ji yadda lokaci da dama al'ummar jihar nan da ma makwabtansu ke kokawa game da son rai da ake aikatawa, inda duk wani tallafin da ya shafi gwamnati ya taso. Ilu ta jabau tsakanin wani jami'in Karota da direban adaidaita sahu. A gefe guda kuwa wani biri aka gani yana kwasar salfi a cikin tsirrai da korayen ganyayyaki tare da adon tsuntsaye. Akwai mu da sabon shafi fila leda mai lakabin shin kasancewa. Sakonninku na ƙashin kai su ne cikamakin shirin bayan kun saurari rahoton tarihin unguwanni. Kaɗan kenan daga cikin abin da taragon shirin ya lodo a daidai wannan ƙadami. Fatan za ku dakace mu.
Idan dai ka ga mutum bisa mota ana yin toroko, na tabbata gumi ne yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shin kuna daga cikin waɗanda harkokin kasuwancin suka taɓarɓare sakamakon annobar cutar coronavirus? Ko kuwa kuna daga cikin jerin jadawalin waɗanda annobar ta jefa cikin kaka na kayan rayuwar rabana ka wadata mu? Ga wata gwaggwabar dama ta samu daga gidan rediyon Garanti hasken al'umma haɗin gwiwa da kamfanin nan mai jin kan al'umma wato SI Media and ICT Services sun shirya muku wata katafariyar bita ta musamman domin ɗora ku akan hanyoyin samun kuɗaɗen farawa ko Bunƙasa kasuwancinku gami da hanyoyin samun kuɗaɗe ta hanyar yanar gizo. Sa'annan za a koyar da hada-hadar kasuwancin zamani. Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma shine dukkanin waɗannan abubuwa za a koyar da su ne a kyauta, sa'annan a baku takardar shaidar kammalawa, baya ga kayan sha na sanyaya makoshi, tanɗatan ɗan kwalan da makulashen tayar da komada da za a baku yayin wannan bita. Fam kawai za ku siya kan kuɗi ₦3,000 kacal. Domin siyan fam ɗin, maza ku garzaya gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da ke lamba 9, rukunin gidaje na Nasarawa GRA, kan titin Abdullahi Bayero. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08064864015 ko 08183123555.
Kuma kowa ya miƙe ku tattali ku nemi na kan ku gama kowane gumi na yake ce.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanka da warhaka. Sannu mu da arzikin ganawa da juna ta cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Rukayya Abdullahi mai da ke yi muku sallama mafificiyar kima da kamala, tare da farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan rana. Shirin da har kullum kan yi zabarin zaƙulan maku sahihan labarai da rahotanni da ke wanzuwa a doron duniyar nan ta Subhana. Baya ga baje kolin sakamakon zuzzurfan binciken kalanta kokin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma, duka dai da nufin kawo warwara kan matsalolin jama'a na yau da kullum. Shirin dai na zuwar muku ne ta kafar yada labarun Garanti Rediyo Hasken Al'umma da ke yada shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon afam. Masomin shirin naku na yau zai faro ne da batun wata matashiya wadda ta faɗa komar wani saurayi wanda ya zo wajenta da niyyar ƙulla alaƙa ta soyayya. Bayan da suka haɗu a gidan biki, saurayin wanda ya zo gidan yarinyar kwana guda bayan haɗuwa ta su, kuma ya bayyana mata ƙudurinsa na yin soyayya da ita wadda za ta kai su ga aure. Sai dai bayan fara maganganu irin na soyayya ne kwatsam sai saurayin ya nemi da budurwar ta bashi aron waya ta. A cewarsa zai kira wani amininsa da zai kawo masa wani sako, kasancewar waya ta sa babu caji. Bayan da ya yi nasarar karɓar wayan ne sai ya ji babu kuɗi a cikin wayar, kuma ya nemi izinin wannan budurwa tashi cewa zai lallaba zuwa kanti domin ya siyo kati a saka a wannan wayar, ya kuma bugawa abokin nasa ma abinka da rashin sani, wanda masu iya magana suka ce ya fi dare duhu, ko kuma na kira shi da rashin azanci. Kawai waccan budurwa sai ta amincewa saurayin nata ya tafi da tsaleliyar wayar tata domin siyo katin. Bayan tafiyarsa ne ta ga shiru-shiru, babu shi babu dalilinsa. Ashe ashe mutumin ka ya cika rigarsa da iska da wannan dan ƙarerriyar waya wadda 'yan mata ake riƙewa a hannunsu, kamar dai yadda matashiyar budurwar ke shaidawa wakilinmu Rabiu Ahmad Kofar Mazugal.
Sai ke mun magana wai dai suna yake wane ne da wane ne, sai ce in bashi namba ta, ni kuma sai na ɗau namba ta na bashi. To washe gari sai ce mun zai zo, sai na ce mai bana nan ma kwata kwata. Ni kuma na tafi kai takarduna na exam. Sai wata washe garin ya ce min zai zo, wai da wasu kaya ne da zai zo min. Sai ya kira ma sai ya ji wai ba kati, wato bara mu je mu siyo kati. Sai na ce a aka haɗe kanne na su je su siyo. Sai ya ce a wai mu je dai mu siyo. Yayi yayi wai sai mun je. Ni kuma na ce gaskiya ba inda zani, tunda haka ne shi bara ya je ya siyo. Na manta ma da wayata a hannu, kawai sai ya tafi.
‘Yan mata, ku duba sosai, ku sa hankali, ku gane samari, ku gane samarin kirki a nan cikin masoyan naku masu son ku da niyyar kirki da ‘yan yaudara suna da dama, su ne samarin shaho.
Allah ya kyauta, mu ma dai a nan teburin Ke Duniya sai mu ce wa 'yan mata ya hattara da samarin shahu. A yayin da waccan budurwa yaudara ya sa aka arce mata da tsaleliyar waya, ita kuwa wannan yarinyar budurwa da ake zargin ta yi wa kanta zaɓin tsilla-tsilla bin gidajen rawar gala maimakon ta tsugunna gaban iyayenta. Sai dai ana haka ta yi kacibis da sakamakon da ko kaɗan bai yi mata daɗi ba. Jim kaɗan da jami'an Hizba da ke ƙaramar hukumar Fagge suka fita kewayensu suka kuma yi.